Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Dafin Kishi na marubuciya Bilkisu M. Sa'ad, wanda yake zuwar muku daga duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a mota sa Aisha suka damu babansu da zancen mominsu. Yana tuƙi yana kallon su yana dariya. Shukura da ke gefensa ta yi shiru, ya kai kallonsa gare ta ya ce, "Mamana, ke ina naki kayan da momin ta baki?" Aisha ta farar ta ce, "Ga su nan a hannuna, kuma ka kalla ta yi mana kitso. Ta ce wai za ka kawo mu yi mata weekend wani satin. Allah kai ma Daddy ka kwana a gidan Umma, ya fi gidanmu daɗi. Ya fi gidanmu daɗi. Ita momi ba ta yi mana faɗa, tare muka ci abinci har ta koya mana karatu. Kai ma za ta koya maka." Ya yi murmushi ransa ya kalganin yaran cikin farin cikin da ya daɗe bai gansa a ciki ba. Ƙarfe 9 suka shiga gida, yana ɗauke da Shukura a kafaɗarsa da ta soma bacci. Zahra ce zaune a kujera tana kallon TV, ta ɗago kanta tana kallon sa, sannan ta maida kanta ta ci gaba da kallon ta. Ya zauna a kan three-seater ɗin da ke zaune, bayan ya kwantar da Shukura ya ce, "Madam, sannu da gida." Ta amsa masa kamar ba ta so da yawwa. Ya duba su Aisha ya ce, "Oya ku gaida antinku, ku ba ta labarin yinin da kuka yi." Aisha tana daga zaune ta ce, "Anti, ina kwana?" Adam ya dariya ya ce, "Ai dare ne Aisha, cewa zaki yi ina wuni." Yarinya ta ce, "To ina wuni?" A taƙaice ta amsa da lafiya. Ransa ya fara ɓaci ganin share yaran da take yi, amma ya yi shiru. Suka yi shiru, ya maida dubansa a gurin network. Ƙarfe 10 yaran duk sun yi bacci. Da kansa ya kwashe su ya kai su ya kwantar, sannan ya dawo ya zauna. Ya dubi Zara cikin ƙunar ya ce, "Ko ba a koya miki tarbiyya ba ne a gidanku?" Ta kalle shi ta watsar, sannan ta ce, "Wataƙila ba a koya min ba ne." Ya ce, "Look Zara, ba na son rashin kunya, aƙalla mun dawo da yara ko kallon arziki bai ki min ba, balle ki bani abinci." Ta kalle shi cike da tsiwa ta ce, "Au Allah, ai na zaci inda kuka je ka ci." Ransa ya kuma ɓaci ya ce, "Ba na son maganar banza. Idan ne ni ya ci za ki hana ni ne?" Cikin fushi ya haye sama ya barta tana ƙunaguni. Adam ya kai ya kawo shi kaɗai a ɗakin, zuciyar shi tana ta ƙuna. Ya ja tsaki cikin takaici, shi kam ya rasa gane halin mata. Kowacce idan ka taɓa ta ba baya bace wajen kishi. Ita ta kasa kula da yaran, sannan dan ya kai su wajen uwarsu ta tsiri fushin babu gaira babu dalili. Yunwa ta dame shi ga ɓacin rai, dole ya sako zuwa kicin ya nemi kettle ya ɗaura ruwan zafi yana tafasawa. Garin zubawa a kofi ya ƙona hannu, ya yi saurin sakin kofin ya faɗi, ji kake tas ya fashe, ita kuma kettle ɗin ya faɗi, ruwan gabaki ɗaya zube. Takaici da baƙin ciki suka kuma turnike shi ga raɗaɗin inda ruwan zafi ya zubar masa a hannu. Ya fito daga kicin ɗin. Ya buɗe firij ya ɗauko fresh milk mai sanyi, ya zauna a falon ya kafa bakinsa jikin kwalin yana tsotsa. Ya ji kamar wani abu a kujerar da yake zaune, ya saka hannunsa. Leda ce wadda su Aisha suka zo da ita daga wajen Momi, ya buɗe don ganin abin da ke ciki. Ga mamakinsa kek ne, sai alawowi da awarwaraye na hannu. Ya fito da kek ɗin da ke leda daban guda uku ya ci, ya ji yunwar da ke addabarsa ta lafa. Ya mai da ragowar ya ɗaure. Ya daɗe yana tunanin Samiha tare da tuna rayuwarsu. In ban da kishi ya san ba ta da wata matsala. Duk rintsi ko da ya tashi maganar aure bata taɓa fasa yi masa girki ba. Saɓanin yanzu da abincin ma ya gagare shi. Ƙarfe 7 na safe ya fito don kai yara makaranta, ga mamakinsa ko wanka ba a yi musu ba. Dole ba don ya so ba ya shirya su da kansa, don in ya tsaya kula Zara za su makara sosai. Kek ɗin ya ba su haɗi da ruwan shayi, cikin sauri ya fita don kai su makaranta. Da yamma bayan ya tashi daga ofis, kai tsaye wajen Hajiyar shi ya wuce. Bayan sun gaisa ya zauna ya yi shiru, ga alamu akwai abin da ke damunsa. Ya yi shiru kamar ba zai faɗa mata ba. Cikin damuwa ta dube shi ta ce, "Idan ni mahaifiyarka baka faɗa min damuwarka ba, ina za ka faɗa?" Ya jagoran numfashi ya ce, "Hajiya, ni da Zahra ne." Ta ce, "Ba ta da lafiya ne ko menene?" Ya zayyana mata komai game da rashin kula da yaran tare da cewa, "Yanzu saboda Allah Hajiya, ita ta kasa kula da yaran, sannan dan na kai su gurin mahaifiyarsu ta tsiri fushi. Allah ni na fara da na sanin wannan auren, domin ni duk abin da na hanga ban gan shi ba." Hajiya ta yi shiru cikin tunanin tabbas ita akan kanta ta san rayuwar yaran ta canza ba kamar uwarsu tana nan ba. Sannan ba ta so ta nuna masa laifin Zahra. Ba ta so ta nuna masa laifin Zahra ba. Ta kalle shi ta ce, "Ka san yarinya ce, dole sai ka yi haƙuri. Aƙalla ba ta saba da ɗawainiya da yara ba, amma zan mata faɗa." Ya ce, "Ya ba Hajiya.
Jos shekarar ta fa 20 har da biyu, a ce ta kasa kula da su, ita ba wanki za ta yi musu ko tsarkin kashi ba. Yanzu kan Sajida sam ya lalace, sai da kaina na gaji na kai ta asibiti. To maganin ma ta kasa kula a sa mata yadda ya kamata. Shi kenan yaran kullum idan ba ina cikin gida ba a takure suke. Hajiya ta dube shi ta ce ya isa haka, na faɗa maka zan mata magana za ta gyara. Ya yi shiru tare da mata sallama. Ta bi shi da kallo, tabbas ta san yaran suna cikin wahala. In ma ta sa ya dawo da su hannunta ba ta da ƙarfin da za ta iya yi musu komai. Zainab kuma ta riga ta sangarta ta, in banda ce kwalliya yau. Yau ba ta gidan wannan biki, gobe ita ce gidan ƙawa, ba za ta so a ce tun yanzu aurensa ya samu matsala ba. Tunda ita ta matsa masa ta yi ko don kar a yi musu dariya. Samiha na zaune a falon Umma suna hira ita da yaya Alawiya da ta zo. Umma ta duba Alawiya ta ce jiya fa mun yi baki. Adamu ya kawo yara sun yi ni. Alawiya cikin mamaki ta ce kai Umma, amma na ji daɗi. Ina ganin ya fara tunanin matar shi ne. Samiha na jin su ta shiru bata saka baki ba. Alawiya ta dube ta ta ce hankalinki ya kwanta kenan, kin ga yara ko? Samiha ta kalle ta ce ke dai yaya a yi sha'ani. Amma yaran duk sun lalace ba ki ga kansu ba. Ina jin ya fi sati 3 rabon da a kwance shi. Ga faratansu nan har sun gaji dan kansu sun fita da kansu saboda rashin yankewa. Alawiya ta ce ato abin da nake nuna miki kenan kika ƙi ji. Ba dole ba ne wata ta zauna ta kula miki da tsaftar yaranki, wannan ma duk mai sauƙi ne. Yanzu kin san yaya tarbiyyar su take? Shine babban tashin hankali ga uwa, musamman 'ya'ya mata. Kin ga yanzu ai kya koma ki kula da yaranki. Samiya ta ce kai yaya, kai yaya da ya zo ba bai neme ni ba amma kun fara zancen komawa. Alawiya ta ce tun da ya fara kawo yara ai zai neme ki. Idan kaga kare ya fara sunsuna takalmi ɗauka zai yi, ke dai ki dage da addu'a. Sati 2 kowane sati sai Aisha sai sun zo weekend tare da kawo wa mominsu wani abu, walau na masarufi ko na kwalliya. Ita kuma duk sati za ta tsefe musu kansu ta gyara musu haɗi da sake musu kitso a kansu. Yau ne ake wa yaran Prize and Giving Day na makaranta. Adam yana daga cikin iyayen yaran da suka samu damar halartar wajen. Position ɗin yaran ya saka shi cikin ƙunar zuciya. Aisha da ba ta wuce second third position amma wannan karan ita ta ɗauki na 19. Sajida ma ta fa Aisha na 22 ta yi. Dama dama Shukura ita ce ta ɗauki na 12. Bakin ciki ya ishi zuciyar shi yayin da iyayen yara suke murna tare da karɓar kyaututtukan yaransu. Shi da duk shekara yake sahun iyayen yaran da ke karɓa, bana an samu akasi. Bai bari an tashi daga taron ba, zaman duk ya ishe shi ya kaɗo kan yaran zuwa gurin motarsa. Anti ɗin su Aisha ta hango shi da sauri ta iso wajensa suka gaisa. Ta dube shi ta ce dama baban Aisha ina son ganin ka personal. Aisha tana daga cikin yaran da suke da ƙoƙari a class ɗina amma bana an samu failure. Sam yarinyar ta rage kuzari, sannan littattafanta na makaranta ba ta samun kulawa wajen homework. Akasari ba ta yi. Ya kamata a dinga kulawa irin waɗannan yaran masu brilliant. Bai kamata a dinga dakushe su ba. Ya kamata a yi wa mamanta bayani domin ba haka take ba. Cikin wannan time ɗin ne ta daina mai da kai. Ya ce shi kenan, na gode, insha Allah za a kula. Ta yi masa sallama ya ja motarsa. A mota yana tuƙi ya kalla Aisha ya ce Aisha, me yasa kika daina mai da kai a karatu? Kin ga antinku tana complain a kanki. Ko da wani abin da kike son faɗa min ne, me kike so? Yarinyar ta kalle shi sannan ta ce ni daddy mommy nake so ta dawo gidanmu tana koya min homework. Ita anti idan na nuna mata cewa take yi in mayar na dame ta. Ya yi shiru bai sake magana ba. Bayan sallar azahar yana kwance a ɗakin sa, yaran sun tafi makaranta babu laifi. Yanzu Zara ta ɗan sassauta akan yaran. Tun da Hajiya ta yi mata faɗa amma har yau bai sami yadda yake so ba. Maganar antin Aisha ta faɗo masa, yarinya tana da brilliant. Amma kuma saboda rashin kulawa ta sami failure. Ni mommy nake so ta dawo. Maganar Aisha ta fara yi masa kowa a kunne. Ya yi shiru cikin nazari, babu abin da ya fi damunsa irin ya dawo da uwar yaransa. Ko ba komai za ta kula da su. Sannan in ba yaudarar kansa yake yi ba ya san har yanzu tana nan a ƙarƙashin zuciyarsa. Dalilin kenan da ya kasa sakinta. Can zuciyarsa ta fara bashi shawara cikin dariya kamar mahaukaci. Shi kaɗai ya fara tunanin ya samu solution ɗin da za su daidaita. A gobe ba sai jibi ba zai kwashe yaran ya kai mata su. Ya kai mata su hutu, sannan a hankali zai dinga zuwa da nufin wajen yaran shi ya zo. A haka zai samu ya lallaɓa ya lallaɓa tare ta dawo. Ya yi zumbur ya miƙe da kanshi ya nufi ɗakin yaran, bai nemi Zahra ba.
Ya fara shirya musu kayan da za su tafi da su. Ƙarfe 11 na safe Samiha na zaune a falon Umma bayan ta gama wanke underwear ɗinta haɗi da kayan Umma. Ita kaɗai ce a gidan, Umma ba ta nan, ta fita zuwa barkar haihuwa. Tunanin mafarkin da ta yi jiya da daddare ya faɗo mata, tafiya suke yi a cikin wata hamada ta yi lif-lif da ganyaye sun yi nisa a cikinta. Adam ya juyo ya saki hannunta da ya riƙe da shi ya tafi ya barta. Ta daɗe a zaune tana jiran sa har ya gaji. Har ta gaji ta tashi tana ta yawon neman sa. Ta yi nisa daga inda ya bar ta sai ga Fatima ta ɓullo ta nufo ta da sauri tana kuka ta ce mata Adam ya ɓata. Fatima ta saka hannayenta tana share mata hawaye tana ba ta haƙuri. Ta kama hannunta suka nufi hanyar fita daga fadamar. Daidai ƙofa suka gamu da Adam hannayensa riƙe da bebi nannaɗe a farin shawul. Ta saki hannun Fatima ta ƙarasa wajensa yana murmushi. Ita kuma ta ɓata rai ya miƙo mata jaririn ta saka hannu za ta karɓa. Ƙarar alam ɗin wayar ta ya tashe ta, nan da nan ta miƙe don fara nafilolin da take yi. Tunaninta ya katse daidai lokacin da su Aisha suka shigo da gudunsu. Suka ƙaraso ta rungume Sajida a cikin da Shukura da ke gefe ta zumbura baki. Alamun ta yi bishi ita ba a ɗauke ta ba. Ta saki hannun Sajida ta ce, "Come on baby. Zo mu gaisa." Ta shagala ƙwarai ganin yaran. Aliyu ɗan maƙotansu ya shigo hannunsa ɗauke da Ghana must go, ya yi sallama ta amsa masa. Ya ce gashi nan, in ji baban sa Aisha. Ta dubi kayan mamaki ya kama ta kamar waɗanda za su yi ƙaura zuwa wani gari. Ta dubi Aisha ta ce, "Ina antin taku, na ga kayan ku haka da yawa." Aisha ta ce, "Ai Daddy ya ce mana za mu yi miki hoto." Ta shiga hidima da yaran. Bayan kwana 3 rayuwa ta yi wa Samiha daɗi, ga yaranta a gabanta kullum cikin hidimarsu take da rana, yayin da in dare ya raba takan mai da hankalinta wajen kai kukanta ga Ubangiji. Ranar Lahadi gidan Yaya Alawiya suka yi ni ita da yaran, wannan shine fitarta ta farko tun dawowar ta gida. Ko ta so fita Umma kan hana ta fita. Ba su shigo gidan ba sai ƙarfe 9 na dare. Yaya Ahmad ɗin ne ya kawo su, ta yi wa Umma sannu da gida ta kwantar da Shukura da ta fara barci a mota. Umma ta kalle ta ta ce, "Kun tafi kuma babansu ya zo ganin su ba kwanan har ya shigo mun gaisa ya fi awa guda yana jira. Shi yasa ba na son fitar ki, ai sai ya yi tunanin fita kike yi duk sanda kika ga dama." Samiha ta ce, "Kai Umma, yanzu saboda shi ba zan je gidan 'yar uwata ba sai in ta zama a gida." Umma ta ce, "Zama kuwa dole ne tunda har yau igiyarsa tana kanki." Samiha ta ce, "Ni na yi mamaki da kika ce ya shigo, da wani idon ya kalle ki?" Ta ce, "Da idon da kike kallo na, ga kaya nan ya kawo wa yaran." Samiha ta buɗe ne da sabulai ne na wanki da na wanka sai mayuka da turare da kayan ciye-ciye. Tana shirin mai da kayan wata envelope ta faɗo, kuɗi ne 2,000. Ta miƙa wa Umma ta ce ga su nan har da kuɗi 2,000. Ta miƙa mata kuɗin ta ce ga su nan. Ta ce, "Umma, ki bar sa a hannunki, ni me zan yi da kuɗi? Ni babu abin da zan siya, komai nake so ba gashi nan ba." Umma ta karɓi kuɗin suka ci gaba da hira. Bayan kwana 2 da yamma Samiha ta yi wanka jikinta sanye da atamfa high target riga da skirt fitted face. Kan da bata saka komai ba, fuskarta bata saka komai ba sai white lips da ta shafa a leɓenta. Tana zaune a tsakar gidansu, ta shimfiɗa tabarma tana zaune tana koya wa su Aisha sunayen Allah. Umma na gefen su bisa darduma tana jan carbi tana kallon su. Rayuwar ɗiyarta kwana biyun nan tana bata sha'awa ita da jikokinta. Da ta ɗaga hannunta sama tana roƙon Allah ya daidaita tsakaninsu ta koma ɗakinta. Daidai lokacin yaro ya shigo ya ce wai ga baban su Shukura ya zo. Da gudu yaran suka fita suna rige-rige, Samiha ta bige da kallo yayin da Umma ta yi murmushi. A ƙofar gidan da sauri suka ƙanƙame shi ya saka hannu ya suri Shukura ya ce, "Mama na kenan." Yarinyar ta ɓangare baki tana dariya. Aisha ta ce, "Daddy, ina kwana?" Ya kalle ta ya dariya ya ce, "Aisha kenan, ina wuni zaki ce yanzu in yamma ce ba safiya ba. Yaya hutu?" Ta ce, "Wallahi Daddy, nan gidan da daɗi, ka kalla nuna har ƙunshi mommy ta mana, ita baka gana ta ba, Allah ya yi kyau." Zuciyarsa ta yi fari ƙal ganin yaransa cikin walwala ga kulawa ta musamman duk sun canza cikin sati ɗaya. Lallai wata kulawar ga yaro sai uwarsa. Ya ce, "To ku je ku ci wa mominku, za mu fita in siyo muku ice cream." Da gudu suka kwasa sai cikin gida. Aisha ta ce, "Mommy, Daddy ya ce za mu je shan ice cream, ki zo ki raka mu." Ta yi murmushi ta ce a dawo lafiya. Ta ba su ƙananan hijab masu hula suka saka. Ta ba su na Shukura su kai babanta don ita tana maƙale da shi. Ƙarfe 8 tana zaune a inda ta idar da sallar isha'i lazumi take, amma tana tunanin ko yaran ba za su dawo ba ne. Hayaniyar ce ta saka ta ɗaga kai tana duban su sun shigo.
Kowanne da ledarsa a hannu suka zube a jikinta suna ba ta labari. Jiyo sallamar shi ta yi alamun shigowa zai yi, ta yi wuf ta miƙe ta shige ɗaki. Umma ta bi ta da kallo yayin da take amsa masa sallamarsa. Kai tsaye ya shigo suka gaisa da Umma. Ya daɗe a zaune yana mata hira, ga alamu Samiha yake son gani, amma ya kasa tambayar ta. 9 saura kwata agogon ɗakin ya nuna, ya miƙe yawan Umma sallama. Ya kiran Aisha ta bi shi don amsar kayansa a mota da ya yi musu shopping. Samiha na maƙe jikin window tana kallon sa har ya fice, son shi da ƙaunarsa kamar iza sa ake yi a zuciyarta. Ya yi mata kwarjini sosai, tuƙi yake yi amma zuciyarsa cike da mamakin yadda Samiha ta ƙi yarda ya ganta. Ya san tana cikin gidan tun da yaran sun faɗa masa. Ya ja tsaki, ita ba ta san dan ita san dan ita yake zuwa gidan ba. Gashi jin nauyi ya hana ya tambaye ta, duk yadda za a yi dole in ya koma sai ya ganta. Ƙarfe 9 daidai agogon falon ya buga, daidai shigar shi cikin gidan. Zahra ce zaune a falon ta cika. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kanshi ya yi sama, sai da ya watsa ruwa a jikinsa sannan ya fito falon. Tana zaune a inda ya barta bata tanka masa ba, shi ma nan da nan zuciyar shi ta hau. Amma sai ya dafe kai ya ce, "Sorry please, na manta mun yi da ke zaki je barka. Ki bari gobe na kai ki sa Aisha ne. Na kai sa Aisha ne, su ne suka ɗauke min hankali na." Ta zumbura baki ta ce, "Ai dama baka da lokacin kowa sai nasu, ni ka mai da ni banza a cikin gida. Koyaushe kana wajen tsohuwar matarka, ka fake da yara." Ya yi murmushi ya ce, "Zara kenan, yanzu ki sama min abin da zan ci." Ta kalla masa rara ta ce, "Au, ba su baka a can ba, ai sai ka koma ta dafa maka wani, amma ni babu abin da zan girka yanzu." Mamakin ta ya kama shi, ita duk maganar da ta zo bakinta za ta faɗa. Dole aka yi haƙura sai yogurt ya sha ya kwanta. Da safe ya tashi cikin shirin ofis, har ya so ya makara, ya fito falon babu alamar wani abu na breakfast. Ya shiga ɗakin ta ya same ta a kwance idanunta biyu, ya ce, "Zara, lafiya na ganki a kwance, ina breakfast ɗina?" Ta ce, "Ni ban ɗora komai ba, na gaji da ha'inta ta da kake yi. Ka kwaso yara ka kai su, kullum kana maƙale da gidan ana munafunta ta." Ya ce, "Zara, kanki ƙalau, ni ne nake ha'intar ki dan na je duba yarana? Ba dan na je duba yarana? Tsoronki nake ji, kar ki manta yadda kike da igiyar aure na. Samiha ma tana da igiyar aure na guda uku. Abin da ya haɗa mu personal problem ne ni da ita, don haka ban ga abin ha'intar ki ba." Ya ta ce, "Au Allah." Ya ce, "Au, ƙarya nake gaya miki kenan. Darajar hajiya ta kawai kike ci nake haƙura da ke." Ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "In darajar ta nake ci, to daga yau dan Allah in daina ci, in ya so in ga abin da za ka yi min." Ya ce, "Ni kike gaya wa haka?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, in dai ni ce na faɗa." Ya ce, "To ni ban gaji rashin mutunci ba. A yanzu ki bar min gidana don ba wanda zai taka min. Ba wanda zai taka min mahaifiyata." Cikin fushi ta zari mayafinta yana kallon ta ta fice. Ya fito falon ya zube a kujera ya yi biyu babu, babu Samiha ba Zahara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.